Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ayyukan Sheikh, Allah tabaraka wa ta'ala ya biya maka dukkan bukatunka, ya ƙara amfanar da al'umma da kai, ya saka ka cikin waɗanda Maulana a Shekul Islam Alhaji Ibrahim Niyas yake alfahari da kai, amin. Bayan haka ya Sheikh, tambayoyi ne guda uku. Ta farko, mutumin da ya yi rakatan alfajar a gida kuma ya tafi masallaci, yaya zai yi da tahiyatul masjid? Sai tambaya ta biyu game da basmala a sallah, wasu ba sa yi, wasu suna yi a farkon Fatiha, wasu da farkon sura, wasu kuma haɗa mimin rahim suke yi da alhamdu, wato su ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil ila akhir abin sura, wanne ne yafi? Sai kuma tambaya ta uku ta ƙarshe, malaman sun ce duk wanda ya ji an ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi masa salati. To akarmakallahu, wanda ya ji ɗaya daga sunayensa shi ma zai yi salati a gare shi? A ƙarshe ina da yaƙinin Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ka cikin sun ya saka ka cikin tsarkakan bayinsa waɗanda yake amsar addu'o'insu. Saboda haka na haɗa ka da Allah da manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Maulana Al-Sheikh Ahmadu Tijani da Maulana Al-Sheikh Al-Islam Alhaji Ibrahim Inyas. Na haɗa ka da duk waɗanda suka dace in haɗa ka da su, ka saka ni cikin addu'o'inka karɓaɓɓu, amin. Masoyinka har abada, Ibrahim Ƙofar Waika.
To da farko dai daman ya fara gabatar da addu'a, na biyu sai kuma maganar tambayoyi guda uku. Da ɗaya, wanda ya yi raka'atul fajr a gida sannan in ya zo masallaci yaya zai yi? To yin raka'atul fajr a gida din ai shine abin da ya fi, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku bar gidajen ku kabari, ku riƙa sanya wani abu na sallolinku a ciki. Saboda haka raka'atul fajr za ka iya yin ta a gida, kuma idan ka zo masallaci ba za ka yi ba, illa idan akwai lokaci kana iya yin tahiyatul masjid, shikenan kawai. Idan ya kasance ka zo ka gani cewa baka yi a gidan ba, amma da ka zo ka ga cewa an tada sallah, in ka ga za ka iya riskar su ka samu jam'i din, kana iya yi a waje sannan ka zo ka bi sallah. Amma an kaga cewa ba za ka iya ba, to sai ka bi sallah din kawai jam'i. Idan an yi daga baya ka yi raka'atul fajr. Wasu malamai suna ga za ka iya yi tun kafin rana ma ta hudo, tun ban da mazahar Malikiya. Wayansu kuma suna ga cewa a'a, kana iya bari tukuna sai bayan rana ta hudo sai ka rama raka'atul fajr, tunda dukkan ana filfili ita kaɗai ake ramawa idan ba a yi ta ba. Sai kuma game da hukuncin bismillah, waɗanda suke ganin cewa bismillah ɗaya ce daga cikin ayoyin Fatiha, ɗaya ce daga ciki, so daga za su iya karanta ta a duk sanda za su yi sallah a bayyane kamar yanzu za su karanta Fatiha, kuma ba abin da zai hana su ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, tunda a haɗe suke. Kamar yadda ba wanda zai hana ka ce ar-rahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nuhidina, wato wannan nu'in ya daure ha babban nan, ba wanda ya hana wannan. Wato kai mai karatu kana da damar yin waƙafi, kana da damar yin wato sabewa Haɗe bakin baya da na gaba, matuƙar cewa dai hakan ba zai bata wata ma'ana ba. Za ka iya tsayawa a duk inda ka ga ya dace ko numfashinka ya ƙare, matuƙar cewa tsayawar ba ta zama saɓo ba kuma. To kamar kaga ba za ka ce la ilaha ka tsaya a nan ba, kuma sannan bayan dane kuma ka ci gaba ka ce kuma illallah, to ba a san manufarka ba, ka ce ba Allah gaba ɗaya. To akwai irin waɗannan a cikin Alkur'ani inda bai dace ya tsaya ba. Hakanan kuma sada wannan baki da wannan baki, ma'ana duk inda aka ce ma za a yi wakafin ba lalle ne sai ka yi wakafin ba, ko da yake za ka an ce wani gurin wakafin lazimi ne, wani kuma ja'izi ne. Idan ko to wanda kuma ce ganin cewa bismillah ba ɗaya ce daga cikin aya daga wato daga cikin ayar Fatiha ba, to shine wannan wasu duk da haka suna yin bismillah din a farko kuma a fili, saboda kowace sura kuma ta Alkur'ani ta sauko ne tare da bismillah ko kuma tare da sura. To ba za a ce ita bismillah Fatiha ba ta sauko tare da bismillah ta ba. Ala kulli halin, in ka ce bismillah aya ce daga Fatiha, to saboda haka kaga sai ka soke waccan aya ta alaihim wacce za ka tashi gairin maglubi ɗin nan, to sai ka soke ta. In kuma ka ce bismillah ba aya ce ba, amma dai kawai kamar irin yadda sauran surori bismillah su ta sauko tare da su, ita ma Fatiha ta sauko tare da bismillah. To saboda haka duk za ka karanta Fatiha sai ka karanta bismillah. Za ka karanta a fili ne ko za ka karanta a ɓoye? Kowane ɗaya daga ciki akwai malaman da suke goyon bayan wannan, kuma ba za ka iya tantancewa waɗannan ne suka fi ko waɗannan ba. Ko waɗanne suna da hujjoji akan wannan. Saboda haka duk wanda ka yi daidai ne, ko ka yi bismillah a fili wanda shi za ku ji muna yi, ko kuma ka yi ta haka, wato ka yi ta a ɓoye. To amma ba za ka yi bismillah in za ka yi wani karatun kuma bayan ka kai bismillah a Fatiha kuma ka sake yin bismillah in za ka karanta abin nan ba. Kila sai dai ko idan a sallah irin ta tarawihi da kuma salloli wanda kake kai dan kanka haka, idan ba a ji sai dai ka yi a ɓoye, ba a yin su a fili. Amma duk in ka ɗauka cewa sun sauko tare da kowace sura ne, to ba laifi kana iya yi. Surar Bara'a ita ce kaɗai aka ce ta da ta sauko da bismillah ta sai kasance cikin ta banda zancen azaba babu wani, wato fishi ne ga mushrikai. To wannan ce ta saka bismillah sai aka ɗauke ta aka kai ta suratul Naml, wa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To akwai malamai sun yi wallafa wallafa akan wannan masala ita, akwai littattafai, muna da littattafai da yawan gaske akan yin bismillah ɗin nan a cikin sallah, me hukuncinta. Amma mazhabar Imam Malik, kai ba Malike, an ce ba za ka yi bismillah ba a fili, ba za ka yi a ɓoye ba a cikin kowace irin sallah. To amma akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar irin yadda muka tabbatar muka ambata yanzu, wanda sun ce za a yi bismillah a farkon sallah, har ma ta'awizi a raka'ar farko. To mene kuma muke faɗa na uku? To cewa wanda duk ya ji, ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa duk wanda aka wato yana daga guraren da lallai ake cewa ya wajaba ko kuma lallai ana so a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sanda aka ambaci sunansa. To idan an ce aka ambaci sunansa, sunayensa dai wanda suke alami, Muhammad shine wato alami, ko kuma Ahmad, amma duk sauran sunaye ne waɗanda suke kamar suke bayyana irin siffofinsa. To Waɗannan dai su ne ake nufin cewa duk idan duk da aka ambace shi, to lallai ya kasance a yi salati gare shi. Har ma ya ce duk wanda aka ambaci sunansa bai yi masa salati ba, Allah zai nesatar da shi daga rahama. To saboda to amma za ka cewa a sanda aka ambaci sunan annabi har kashi a huɗu a cikin Alkur'ani ba a kawo salati ba a gurin. Saboda idan kai salati a gurin, to tankar ka yi ƙari a cikin Ƙur'ani. Amma ba laifi idan ka ji an ambaci sunan annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani, ka iya cewa alaihi salatu ko kuma sallallahu alaihi wasallam, ko kai kake sallar ko wani yake sallar, amma ya kasance a raɗe dan kar wanda yake jahili ya yi tsammanin wannan sallallahu alaihi wasallam din wata aya ce ita ma cikin Qur'ani. To idan kuma aka ambaci wata siffa wacce annabi sallallahu alaihi an tabbatar shi ake ambato, ko rasulullahi ko nabiyullahi, to shi ma nan za a yi masa salati. Amma idan dai ba kai tsaye an fahimta cewa shi kadai ake nufi ba, to ba lallai ne ba in ba kai salati ba irin wannan, to ba laifi. Wallahu alam. Kuma magana da ce cewa to abin da muke fata Allah ya sa abin da yake bayyanawa game da addu'a cewa idan mun roƙi Allah yana amsa, to Allah ta'ala ya sa haka din ne. Kuma shi ma mune masa addu'a bisa wannan kyakkyawan zato da yayi cewa Allah ya biya masa bukatunsa na duniya da lahira. Kuma ba sai ya ce ko saboda wani ko saboda wani ba, muna yi wa mutane ne wato addu'a tsawon a cikin karatun Alkurani ko a sanda muka tashi daga irin wannan karatu, mu ne musu addu'a ne kawai ba tare da sun yi mana magiya da kowa ba, muna yi ne kawai dan Allah. To saboda haka muna fata Allah ta'ala ya biya bukatunmu tare da nasa da duk waɗanda suke tare a wannan guri da waɗanda kuma ya kasance suke sauraron mu, alfarmar waɗanda ya ambata masu alfarma ɗin nan. Na'am.